فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa ya raya mu a wunin Laraba 18 ga watan Jumadal Ula, hijira shekara 1446, wanda ya daidai da 20 ga watan 11 shekara ta 2024 miladiya. Allah maɗaukakin sarki cikin ni'imarsa ya hukunta sake haɗuwanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, ya ƙara aminci, ya ƙara albarka cikin sana'o'in al'umman garin. Allah ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allah, kamar kowace mako, yau ma za mu ɗora cikin darasin da muke cikin littafin Tariqus Salihina ila Rabbil Alamina na babban malami Sheikh Dr. Wahid Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala. Yau za mu tashi a sabon babi, shafi na 269. Shafi na 269 za mu tashi a babu fadlul buka'i min khashyatillah. Fadlul buka min khashyatillah. Wannan zai zamo darasi na 148 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Gabanin shiga cikin karatu ɗin, kamar yadda ɗan uwa ya isar da jajenmu na jarabawan gobara da aka samu a gida na ɗaya daga cikin 'yan uwa, shine Malam Nuhu Magu, wanda har abin Allah ya ƙaddari samun mummunan rauni a jikin ɗaya daga cikin ‘ya'yan iyalinsa, wanda ta yi haihuwan fari, ta je gida, Allah ya ƙaddari wannan gobara a wannan gida, wanda ta samu rauni na ƙunan da hankali duk wanda ya gani sai hankalinsa ya tashi, ta yadda kusan duk inda yake jikinta ya samu matsalan da sai kusan a naɗe take a cikin bandeji. So abin ba daɗi, ba daɗi, ba daɗi, abin a tausaya ne matuƙa, bayan asaran da aka yi na dukiya, gashi kuma an samu na rashin lafiya wanda har rayuwar ta zama abin tsoro, tana barazana saboda tsananin rashin lafiyan da ake ciki. To lallai wannan akwai ɗaga hankali, wanda lallai daga ita wanda take fama da jinyan zuwa su sauran iyalan gidan, lallai suna da buƙatan addu'ar mu na mu taimake su da addu'a, Allah ya ba da ikon cin wannan jarabawa, ya mayar da abin da aka rasa, ita kuma Allah ya bata lafiya, ya taƙaita wannan jinya. Sannan da buƙatan gudumawa na nuna 'yan uwantaka na musulunci. Mun san yadda halin rayuwa take a yau, balle a ce wuta ta yi wa mutum irin wannan ta'adi, lallai dole ɗan adam da ya zamo yana shiga wani hali, ba kayan sawa, babu abin na ɗaki, babu abinci, babu kaza, babu kaza, ga jinya. So gaskiya tsakani da Allah ya kamata mu nuna 'yan uwantakan musulunci, mu yi iya abin da za mu iya yi na gudumawa. Wanda ita da take asibiti, an samu bawan Allah da ya ba da gudumawan wani adadi na kuɗi, amma saboda tsananin yanayin jinyan ya sa kuɗin tuni har ya ƙare, babu shi, babu labarinsa. So dole haka za mu sanya wa kanmu wajibcin taimakawa.
Don ƙoƙarin ceto rayuwanta. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya ba ta lafiya, mu kuma Allah ya ba mu ikon yin gudumawa, taimakon da ya dace a yi. Idan ana faɗan irin wannan, kar ka riƙa kallon waye ya faru da shi, ka riƙa juya abin, ka ƙaddara yanzu in kai ne irin wannan ya faru da kai, yaya za ka ji? A ce kana zaune irin wannan ya faru da kai, yaya za ka ji? Wani irin hali, yanayi za ka shiga? To haka ne in ya faru ɗan uwanka musulmi, ka ji kamar kai ne yanzu abin ya same ka. So duk wani yunƙuri da ya kamata ka yi don ka taimake shi, ka yi wannan abu. Kai ka yi a ƙashin kanka, inda wanda za ka iya tirsasa masa umarni za ka masa ya yi, ka masa umarni. In akwai wanda kwaɗaita masa za ka yi, ka roƙe shi, shi ma ka kwaɗaita masa, ka roƙe shi, a samu a ceto rayuwar wannan baiwar Allah. Al'amuran gwamnatocinmu sun riga sun lalace. Da irin wannan in ya faru, tuni akwai ɓangare guda a gwamnati wanda aikinsu kenan dama a social welfare. Duk irin wannan abun in ya faru, za a kawo maka gudumawa. In ya taɓa jinka, da a kawo maka kwano, a baka gudumawan kaza, a baka na abinci, a ba da sutura da hidiman asibiti da abubuwa iri-iri. To yanzu sai ka rasa ina store ɗin yake ma oho. Kuma ƙarshe da ka je ka duba tsarin gwamnati da aka samu, har yanzu yana nan ana cire kuɗin. Abubuwa sun zama yadda suka zama. Allah ya shirya, Allah ya kawo mana mafita akan wannan hali da ake ciki. Amma gaskiya akwai abin tausayi akan wannan al'amari matuƙa, wanda lallai lallai ya kamata mu yi yunƙuri mai ƙarfi don mu taimaki wannan baiwar Allah da kuma su iyalan wannan gida na wannan mummunan hasara da Allah ya jarabce su da shi. Allah ta'ala ya ba mu ikon taimakawa, su kuma Allah ya ba su mafita, Allah kuma ya taƙaita mana irin waɗannan musibu. Mu da Allah bai jarabce mu da shi ba, Allah ya kare mu. Za mu tashi a kamar yadda na faɗi, fadlul buka'i min khashyatillah, falalan yin kuka saboda tsoron Allah. Ina fata an fahimta. Falalan yin kuka saboda tsoron Allah kenan, mutum yana zaune ya tuna girman Allah. Wannan tuna girman Allah da yayi ya zamo ya sanya masa kuka da zub da hawaye. Wannan aiki ne wanda shike mai matuƙar falala a wajen Allah. A ƙarƙashin sa malam ya cire mana fasali fasali har fasali guda huɗu. Fasali na farko, malam ya ce albuka'u min khashyatillahi min sifatil muttaqina. Yin kuka saboda tsoron Allah yana daga cikin sifan mutane masu takawa, masu tsare dokokin Allah. Daga cikin alaman da ake gane su akwai yin kuka saboda Allah. Wannan ofisa ɗan yi baya da wannan, yana ɗan haurowa da yawa. Yin kuka saboda tsoron Allah, wannan sifa ce cikin sifofin masu takawa. Mutum mai takawa shine yake tuna Allah har ma ya zub da hawaye dalilin wannan. Amma saɓanin haka, shi yakan yi kuka ne saboda wani abun duniya, saboda ya nema ya rasa ko wani abu mai kama da haka. Malam a wannan fasali ya kawo mana ayoyi cikin Alƙur'ani mai girma. Aya ta farko aya ce da take cikin Suratul Ma'ida, aya ta 83. Allah madaukakin sarki ya ce: wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunuhum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Allah madaukakin sarki Yana bayyana mana sifan waɗansu daga cikin Ahlul kitabi da yadda suke, wanda kuma sifan haka take ga dukkanin mai imani. Allah ta'ala ya ce: wa idza sami'u ma unzila ila rasul, idan suka ji abin da aka saukar ga wannan manzon, kenan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tara ayunahum tafidu min ad-dam, zaka ga idanuwansu suna kwaranya, suna zub da hawaye. Me yasa suke zub da hawaye? Mimma arafu min alhaqi, suna yin haka ne saboda abin da suka sani na gaskiya. Kenan mai imani duk lokacin da aka zo ana karanta masa ayar Allah, ana tunatar da shi akan abin da ya sani, ba ma wai lallai sai in bai sani ba, ya sani yanzu ana tunatar da shi. To sanin abin da ake faɗa masa nan gaskiya ne, tasirinsa yakan kai ga har kaga mutum yana zubar da hawaye a idanuwansa. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'ash shahidin, har sukan ɗora da faɗin cewa ya Allah mahalicinmu, mun yi imani, ya Allah rubuta mu cikin masu shaidawa. To wannan sifa ce ta mutane masu imani har cikin Ahlul kitabi, domin ayan da ta zo gabanin wannan, faɗin Allah Maɗaukakin sarki ne: la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Sai Allah ya ce: wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Allah ya ce zaka tarar da waɗanda suka fi tsananin ƙiyayya da gaba da musulmai wannan al'umman su ne Yahudawa da mushrikai. Amma waɗanda suka ɗan fi kusan wajen nuna musu ɗan ƙauna su ne waɗanda suka ce su Kiristoci ne, su ne suka ɗan fi nuna ƙauna ga waɗanda suke masu imani. Allah ya ce saboda su a cikinsu akwai masu bauta, akwai malamai, kuma su ba su cika yin girman kai ba. To irinsu su ne wa idza sami'u ma unzila ila rasul, idan suka ji abin da aka saukar zuwa ga manzon Allah sallama, tara ayunahum tafidu min ad-dam'i, sai kaga idanuwansu suna kwaranya da hawaye, suna zub da hawaye saboda jin wannan abin da yake dama sun san shi, mimma arafu min alhaqi, saboda abin da suka sani na gaskiya. Malamai suka ce wannan aya daga cikin wanda ake magana a kansa akwai sarki Najashi na ƙasar Habasha radiyallahu anhu, wanda sahabbai da suka yi hijira suka je Ɗa'ifa da manzo sallama aka musu cin mutunci. Daga ƙarshe da tsanani yayi tsanani a garin Makka, manzo Allah ya ba su dama su yi hijira su tafi Habasha. Yace da su ku yi hijira ku tafi Habasha, domin lallai a Habasha akwai wani sarki wanda shi bayi bari a zalunci wani a masarautarsa. Ba fa musulmi ba ne, amma sai gashi manzo Allah yana ba da shaida a kansa cewa shi bai yadda a yi zalunci a ƙasarsa. Ina ma haka ƙasata take. Ya ce shi sarki ne wanda ba a yin zalunci a wajensa. Wanda sahabbai suka tafi, bayan sun tafi sai mushrikan Makka suka nemi Amr ibn al-As a matsayinsa na wanda ake ganin akwai kyakkyawan alaƙa tsakaninsa da shi wannan sarkin Habasha na Najashi. Sai suka nemi da ya tafi ya je ya masa zaƙin baki don ya koro sahabban da suka yi hijira suka tafi can, a zuwa ci gaba da gana musu azaba a garin Makka. Amr ibn al-As radiyallahu anhu lokacin ba musulmi ba ne shi, haka ya tashi daga garin Makka takanas ya tafi Habasha, ya je ya samu sarki Najashi, suka gaisa irin na sanayya da suka yi. To na shine sai yake faɗa masa ga abin da ya kawo shi dangane da sha'anin wayannan da suka taho. Suka shirya maganganunsu da ƙarerai da sauransu.
Bayan sun yi wannan, aka yi ƙarshe dai har ta kai ga shi sarkin Najashi ya fito fada, aka kira sahabbai ƙarƙashin jagorancin Ja'far bin Abi Talib radiyallahu anhu, ga fadawan sarki, ga kuma shi Amr ibn al-As. Amr ibn al-As, sarki ya tambaye shi, me karan me kake da akan waɗannan? Yace gashi gashi ga abin da suka yi, sun yi zagi allolinmu, sun raina manya, sun yi kaza, sun yi kaza, shine suka gudo, waye waye za su ɓata maka ƙasa, maganganu dai iri iri. Su ma Najashi ya ce ku kare kanku. Ja'far radiyallahu anhu yayi bayanai na kamun hankali, na kare kai. Najashi ya ce to shi wannan bai ga wani damuwa ba. To shine dai ƙarshe sai Amr ibn al-As sai ya ce to ai ayyuhal malik, wa'annan mutanen suna faɗin wata magana game da Annabi Isa alaihi salam da mahaifiyarsa na Maryama. Ya ce munin maganan ta kai gani ba zan iya maimaita ta a gabanka ba. Ka san haka makiri yake ba, haka makiri yake. Munin maganan ba zan iya faɗa maimaita ta a gabanka ba. Take Najashi sai hankalinsa ya tashi, ya ce abin da ya faɗa haka ne? Suka yi shiru. Ya ce ku kare kanku, in ba haka ba kuma za a hukunta ku. Take sai Ja'far radiyallahu anhu ya ce ba mu muke faɗa ba. Ya ce cikin wahayi da aka yi wa annabinmu na Alƙur'ani, a ciki ne aka saukar da wannan bayani. Ya ce kana haddace da wannan abun? Ya ce eh. Ya ce karanta min in ji. Sai ya ɗauko masa waɗannan ayoyi cikin Suratu Maryama dangane da sha'anin Nana Maryama, samun cikinta da haihuwanta da bayanin da ɗan da ta haifa ya yi. To waɗannan ayoyi da ya riƙa karantowa su suka sa Najashi kuka, ya yi kuka ya zub da hawaye. Wasu ma da yawa daga cikin fadawansu sai da suka yi kuka suka zub da hawaye. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce to latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Yace cikin su ake samun masu dama dama, ta yadda idan aka zo ana karanta musu abin da aka saukar da shi na wahayi ga manzala sallama, su ne zaka ga idanuwansu suna zub da hawaye saboda abin da suka sani na gaskiya shi aka zo ana karanta musu cikin Alƙur'ani. Najashi bayan yayi kuka yayi kuka ya share hawaye, sai ya ce wannan abin da ka karanto da abin da ke cikin littafinmu na Injila, ya ce babu bambanci daidai da misalin taku ɗaya. Ya ce ba abin da ya bambanta, yadda kuka faɗan nan haka Injila ya ba da labarin wace ce Maryamu kuma waye Annabi Isa. To wannan ita ce sifar da Allah Maɗaukakin sarki yake son dukkanin musulmi na kirki ya kasance da ita. Duk lokacin da ko da ka juya wa gaskiya baya, to yayin da ka ji an zo ana karanta ta, to tsoron Allah ya sa ka ka ji a jikinka kuma ka dawo zuwa gare ta. Wanda Najashi wannan dalili ya sa a ƙarshe ya musulunta. Da ya musulunta, maza sallama Allah ya sanar da shi cewa Najashi ya musulunta, amma jama'ansa ba su bi shi ba a lokacin, kuma Allah ya karɓi rayuwarsa a can, babu wanda za su yi masa sallah. Maza sallama ya sa aka fito, ya ce a fita, ya sanar da sahabbai cewa Najashi Allah ya karɓi rayuwarsa, da haka ku fito mu yi masa salatul ga'ib. Da haka aka fita aka je inda ake sallan gawa, aka tsaya ba tare da gawan tana wajen ba, aka yi masa sallah. Ina fata an fahimta. Mas'alar da ta zama wace ce ku ce a Bauchi a satin nan ko? Allah ya gafarta mana. Mun zo a zamanin fitina kawai, sai dai Allah ya tsare mana imanin da abin cece ku ce da ba na cece ku ce ba, da na tsanani da ba na tsanani ba, duka saboda son gwaninta Da Allah ya jarabci wasu daga cikin malamai da shi, ya sa komai sai ya zama abun magana, komai topic ɗin tattaunawa ne. Duk mas'ala ta fiqhu aksari mas'ala ce ta ijtihadi, baka isa ka hana mutane saɓani akan ta ba. Da haka in kai bayanin fahimtan ka kawai shikenan, wani in ya saba ma wannan fahimtan babu dalilin da zaka zo ka fasikantar da shi ko ka ce dole sai ya bar nashi ya dawo naka, baka da wannan hujja, baka da wannan, ba hurumin ka ba ne. Amma mu komai ya mai da shi yanzu saboda Allah ya gafarta mana, Allah ya kawo mana mafita. Abin ba daɗi, ba daɗi ko ƙanƙani. So salatul ga'ib mas'ala ce khilafiyya tsakanin malamai tunda ijtihadi ne. Wasu suna ganin in mutum musulmi ya mutu a wani gari na musulmi an yi masa sallah ba sai an masa sallah a wani waje ba, wasu kuma suna ganin za a yi masa. Bal akwai wanda suke ganin ma duk wani mutum mai muhimmanci da ya amfanar da al'umman musulmi, komai yawan adadin mutanen da suka yi masa sallah inda yake a wani waje, in aka so ana iya masa sallah. Lokacin rasuwan Sarki Fahad rahmatullahi alaihi, ƙasashe nawa ne suka yi masa sallah? Ai ƙasashen da aka yi masa sallah suna da yawa, saboda hidiman da ya yi. Yawanci wannan kwafi na Alƙur'ani nan da aka mai da shi mai shafi shafi, aikinsa ne. Shi ya sa aka samar da injin bugawan, aka samar da malaman da su yi aikin, ya buɗe masana'antar bugawan, kuma yake ɗaukar ɗawainiyan, shi yake biyan su albashi, komai da komai a aljihunsa, ba a gwamnati ba. Aka riƙa buga Ƙur'anin nan ana raba su ƙasashe ƙasa. Mahajjata sai dai in ka je ka yafi ƙarfinka, ba dai wai ka je Ƙur'anin su ƙare ba. Duk yawan haɗaman ka zaka ɗebi iya ɗiban ka, haka nan zaka bar su. So da waɗansu abubuwa makamantan irin waɗannan da ya yi hidima da yawa musulunci da Alƙur'ani, wannan dalilin bayan rasuwansa ya sa har ƙasashe da yawa, har a Najeriya a masa sallah. To amma yanzu ya zama wani abu kuma daban, abin topic ɗin cece kuce. Suka ce ya ƙuluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Suka riƙa faɗin ya Allah mahaliccinmu mun yi imani, ka rubuta mu cikin waɗanda suka ba da shaida. To wannan sifa ce kamar yadda muka faɗi na bayin Allah masu taƙawa, su ne waɗanda suke duk lokacin da suka ji gaskiya to tsoron Allah yakan ƙara dasuwa a zuciyarsu, kuma su nuna alaman haka ɗin a idanuwansu ta yadda har suna zubar da hawaye don haka. Aya ta biyu da malam ya kawo cikin Suratu Maryam, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min zurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min zurriyyati Ibrahim wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatu rahmani kharru sujadan wa bukiya. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya lissafo annabawa da manzanni, ya yi yabo a gare su, sai ya ce to ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim, waɗannan da kuka ji an lissafa muku su, su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ni'ima a kansu, su Allah ya yi wa ni'ima. Minan nabiyina, cikin annabawa, min zurriyyati Adam, daga zuriyan annabi Adam, wa mimman hamalna ma'a Nuhin, da kuma waɗanda muka ɗauke su tare da annabi Nuhu, wa min zurriyyati Ibrahim, da kuma cikin zuri'an Ibrahim, wa Isra'il, da Isra'il, wa mimman hadaina, da ma dai cikin waɗanda muka shiryar da su, waje tabaina, muka zaɓe su. Idza tutla alaihim ayatul Rahman, su yana daga cikin alamar su da sifar su shine duk sa'ilin da aka zo ana karanta musu ayoyin Allah mai rahama, kharru sujadan wa bukiya, da ga suna faɗuwa suna masu sujada suna kuka, min khashiyatillahi kenan ko saboda tsoron Allah. Waɗannan bayin Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya wassafa cikin wannan aya mutane ne waɗanda suke suma masu takawa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta su kamar yadda Allah ya tabbatar da haka. Cikin annabawa wanda suka fito akwai cikin zuriyan annabi Adam wanda shine Abul Bashar al-awwal. Duk wani ɗan adam to ubansa na farko shine annabi Adam.
Sai Allah ya ce wa man hamalna ma'a Nuhin, da wanda muka ɗauka tare da Nuhu, saboda kamar yadda muka yi bayani a wani majalisi a nan ba da jimawa ba, duk ai tun daga zamanin Annabi Nuhu da mutanensa yayi gargaɗi yayi gargaɗi suka saba masa, to yayi addu'a Allah ya halakar da duniya sai 'yan tsirarin da suka yi imani da shi sai 'ya'yansa. Don haka sai Allah madaukakin sarki ya ambaci to wa mimman hamalna ma'a Nuhi, saboda daga nan duk wani tsatso ta ƙare, ba sauran wani mai imani sai wanda ya hau wannan jirgin ruwan. Sannan kuma ba wanda ya sake aihuwa ma sai 'ya'yansa guda uku, su suka zo suka haifi duniya, shi yasa ake ce masa Abul Bashar Thani. Sai cikin zuriyan Annabi Ibrahim, saboda Allah ya sanya annabawa da yawa cikin zuri'arsa, kuma ya roki Allah haka, Allah kuma ya amsa masa, ya sanya zuri'ansa akwai annabawa da yawa da manzanni. Wasu malaman ma suna da fahimtan tun daga kan shi Allah bai ba da wani manzanci ma wani ba sai wanda ya fito ta zuri'arsa, kuma zuri'an sannan ta 'ya'yan sannan guda biyu, Annabi Ismail da Annabi Ishaq. Annabi Ismail da yawa daga cikin malamai sun tafi kamar yadda yake cikin Qasasul Anbiya cewa daga kansa ba a samu wani manzo ba sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma shi Annabi Ishaq shi kan an samu annabawa da yawa da manzanni ta tsatsansa. Ina fata an fahimta. Wa Isra'il shine Annabi Yaqub, shi ake kiransa Isra'il. Ma'anar Isra'il da Larabci shine Abdullahi, kamar yadda yawa malamai abin da suka fassara kenan. Shi ita kalmar Isra'ila ba kalmar Larabci ba ce, shi yasa tana daga cikin kalmomin da ake ce musu mamnu'un minas sarfi a ƙa'idar Larabci. Sunan da ba Larabci ba yana daga cikin sunayen da ba sa iya ɗaukan kowane irin nau'in wasali. Ba zai yi kowane irin wasali su ɗauka ba. A wani wajen sai dai a yi niyaba, a saka wasali kaza a madadin kaza, saboda wancan ba zai hau ba, saboda kalman ba Larabci ba ce. To suka ce ma'anan kalman a Larabci shine Abdullahi, da Hausa kenan ka ce bawan Allah, bawan Allah. Kamar Maryama ne, Maryama ita ma ba Larabci ba ne, ita ma ma'ananta da Larabci shine Amatullah, baiwar Allah. To shi kuma kaga Isra'il shine Annabi Yaqub alaihi salam. Annabi Yaqub kuma dan Annabi Ishaq ne. To a tsatsansa ne aka samu annabawa da yawa, suna daga ciki su waɗannan ‘'ya'ya nashi guda 12, su Annabi Yusuf kenan alaihi salam, dukkaninsu malamai sun ce annabawa ne. To a tsatsansu kuma aka yi ta samun sauran annabawa, su Annabi Dawuda, su Annabi Sulaiman, su Annabi Musa, su Annabi waye waye waye, duka a wannan zuri'an ne Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da waɗannan annabawa ɗin. Sai a ƙarshe kuma ya aka fitar da wanda ya zama shugabansu duka, shi kuma ta tsatsan Annabi Isma'ila, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa mimman hadaina, sai Allah ya ce da kuma waɗanda muka shiryar da su, waje tabaina muka zaɓe su. To waɗanda suka sifantu da wannan, suka samu wannan ni'ima na Allah Maɗaukakin sarki, su ne waɗanda iza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. Su ne wannan kana karanta musu ayoyin Allah sukan faɗi suna masu sujjada suna kuka. Kenan mutumin da aya karanta masa Qur'ani yakan sa shi yayi kuka ya rusuna ga Allah, to alama ce ta tsoron Allah. Amma kaga mu a yau muna iya fassara mutum ya ce kukan munafunci ne, ko? Kaga wai mutum yana karanta Qur'ani ko ana karanta Qur'ani, wai in yana kuka sai a ce na munafunci ne. To ko shi mai faɗan yana ya san abin da ke cikin zuciyarsa ne, ba mu sani ba. Ita dai zuciya ba wanda ya san abin da ke cikinta sai Allah. Allah da ya yi ta shi kaɗai ya san abin da yake cikinta. In ka cire Allah da ya yi ta, to ba wanda ya san me a zuciyar ɗan adam sai shi ɗan adam ɗin da ya saka ta. Amma kai baka isa ko mannuwa kai a jikin shi baka isa ka ce ga abin da yake zuciyarsa ba, baka isa ba. Ba wani na'ura kuma da ya isa ya haska ya gano me yawa ne ya saka a zuciyarsa. To akan me mutum da ya baka ce ba dan Allah yi ba? Ina ce abin da wasu suka yi kenan aka fitar da su daga musulunci. Ana neman fi sabilillahi, wasu suka ɗebo da yawa suka ce kun gansu yan riya, dan a can suna yi. Wani ya zo da kaɗan suka ce wannan kuma mai Allah dai da nashi.
Suka musu izgili. A dalilin haka Allah madaukakin sarki ya ce a wannan abin da suke na izgili ya fitar da su daga musulunci. To mutum ya kiyaye hukunta mutane da abin da ke cikin zuciyarsu. Duk imaninka da firasa da gano hali da ɗabi'an ɗan adam, baka kai irin Sayyidina Umar ba radiyallahu anhu. Amma Sayyidina Umar bayan rasuwar manzon sallama me ya faɗi? Ya ce manzon sallama lokacin yana raye, duk abin da mutum ya ɓoye wahayi zai sauka ya tona masa asiri. Ya ce amma yanzu manzon Allah baya tsakaninmu, da haka mu za mu hukunta mutane ne da zahirinsu, abin da yake ɓoye kuma wannan Allah shi ya sani. Da haka mu abin da muka shaide ka da shi na zahiri muka kake yi a kan shi za mu hukunta ka. Yawwa, sirrin zuciyarka kuma kai da Allah wannan shi ya sani. Kana da imani baka da shi oho, mu dai in kai daidai da mu ce kai mutumin kirki ne, in kai barna da mu hukunta ka. Sauran bayani kuma wannan oho. Da haka Allah madaukakin sarki shine ya tawalla sara'i. Manzon Allah sallama yakan yi rabo tsakanin matansa, in ya tara su ya samu da wani abu ya zo ya raba musu, kowa aka bashi aka bata nata, sai ya daga hannu ya addu'a, ya ce Allahumma hadhihi qismati fi ma amliku wala ta'khudhni bima tamliku wala amliku. Sai ya ce ya Allah, wannan shine kaso na cikin abin da nake iya mallaka, shine ga kaya abu kaza ne na zo da shi, wance ɗauki naki, wance ɗauki naki, wance ɗauki naki. Kaga dan adam na da iko akan wannan, ya raba ya baya kowa daidai abin da ya dace da ita. Omo ya kawo mai 'ya'ya biyu, omon ta ba daidai yake da mai 'ya'ya uku ba, mai ɗa ɗaya ba daidai take omon da zaka bata da wanda bata aihu ba. Shine kai adalci, kowa ka bata gwargwadon nauyin da yake kanta na bukatanta na wannan kayan. To an gama wannan, sai ce ya Allah kar ka kama ni da abin da kake mallaka ba na mallaka. Me kenan? Abin da ke zuciya. Dole a zuciyanka sai ka fi son wata akan wata a cikin matanka. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum wala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. To yana daga cikin sifa na masu takawa yin kuka saboda tsoron Allah. Mutum ya yi kuka ya zub da hawaye, kuma hakan sifa ce ta masu takawa, kuma falala ne mai girma. Fasali na biyu, mala ya ce albuka'u min khashyatillahi yuharrimuka 'ala nar. Yin kuka saboda tsoron Allah yana haramta bawa daga wuta. Kenan cikin abin da yake sa Allah ya haramta wa wuta taɓa jikin bawan Allah akwai yin kuka saboda jin tsoron Allah. Mala ya ce rawat Tirmidhi wa qala hasanun gharibun an ibn Abbas qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu aynani la tamassuhuma an-naru aynun bakat min khashyati llahi wa aynun batat taharusu fi sabilillah. Mala ya ce Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya fitar da hadisi, ya ce hadisi ne hasan garibi daga Ibn Abbasin, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda shi da mahaifinsa. Ƙala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce da kunnensa ya ji manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi, yana faɗin cewa ainani, manzon Allah ya ce akwai waɗansu idanuwa guda biyu, la tamassuhuman naru, wuta ba za ta shafe su ba. Akwai ido guda biyu, wuta ba ita ba su. Wannan irin nau'ikan ido ne? Ya ce ainun bakat min khashiyatillah. Na farko ita ce idon da ta yi kuka saboda tsoron Allah.
Duk mutumin da tsoron Allah ya sa ya zub da hawaye, to wannan idon Allah ya haramta ma wuta ta azabtar da wannan ido. Malam ya Tuhfatul Ahwazi rahmatullahi alaihi a ƙarƙashin wannan gaba yake ce ai wahiya martabatul mujahidina ma'an nafsi. Wannan ita ce matsayi, mataki na mutanen da suke yaƙan faɗa da zuciyansu kenan, faɗa da son zuciya da shedan. At-ta'ibina 'anil ma'asiyati, masu yawan tuba daga sabo, sawa'un kana aliman aw ghayra alim, sawa'un mutum da sani, mai sani ko a rashin sani kenan, malami ko wanda ba malami ba, in dai har mutum ya zama mai ƙoƙari wajen faɗa da zuciyarsa akan saɓon Allah, kullum tana ƙoƙarin jan shi yana fizge ta, sannan ya zamo idan tsautsayi ya sa ya yi saɓon yana gaggauta tuba zuwa ga Allah, malami ne shi ko ba malami ba ne, kenan ya tara ilimi ko bai tara ilimi ba, wannan matsayin yana kai shi matakin da zai zama wuta ba za ta taɓa idansa ba. Sannan wa ainun ba ta taharusu fi sabilillah, ido na biyu ita ce idon da take kwana tana dako a hanyar Allah, wanda wannan malam ya ce wa hiya martabatul mujahidin fil ibada, wannan kuma matsayin masu ƙoƙari cikin ibada kenan. Wancan na farko masu ƙoƙari wajen faɗa da zuciyansu akan saɓon Allah, sannan masu yawan tuba in sun yi saɓo, malamai ne ko ba malamai ba ne. Waɗannan na biyu kuma ita ce idan da kullum take dako a hanyar Allah. Malam ya ce to wannan ita ce mataki na masu ƙoƙari a cikin ibada, wa hiya shamilatu, wanda kuma ta game dukkan nau'in ibada. Malam ya ce li an takuna fil hajji aw talabil ilmi aw al jihadi aw al iyada, shine idan ne zamo ta kasance kullum tana dako wajen ƙoƙari a ibada, aikin hajji ne, neman ilimi ne, kenan wannan ya nuna mana shi neman ilimi aikin lada ne, ibada ne, ko jihadi a gwagwarmaya a fagen fada, fama don kare addinin Allah ko da ƙara ɗaukaka shi, awil iyada ko kuwa ziyara irin na gaida mara lafiya. Duk idan da ya zamo shi ma ya haɗa ya sifanta da wannan sifa, to wannan ido shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya haramta shi mahuta. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu daga cikin masu wannan sifa. Hadisi na biyu a cikin fasalin, qala ya ce rawat Tirmidhi wa qala hasanun gharibun an Abi Umamata anna nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala laysa shay'un ahabba ila Allah min qatarataini wa atharaini, qataratun min dumu'in fi khashyati Allah wa qataratu damin tuhraqu fi sabilillah, wa amma al-atharani fa atharun fi sabilillah wa atharun fi faridatin min fara'idillah. Imam Tirmidhi shi ya fitar da wannan hadisin shi ma rahmatullahi alaihi, ya ce kuma hadisi ne mai kyau garibi daga Abi Umama Al-Bahili rahmatullahi radiyallahu anhu, ya ce lallai annabin Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce laisa shay'un ahabba ila Allah, babu wani abu da yafi soyuwa a wajen Allah min qatarataini, sama da waɗansu ɗigo guda biyu, wa atharaini, da waɗansu gurbi alama guda biyu. Menene waɗannan ɗigo guda biyu? Shine qataratun min dumu'in min fi khashyatillah, shine a samu wani ɗigo na hawaye da ya ɗigo daga idan wani saboda tsoron Allah. To babu wani abin da zai zubo ya ɗiga a ƙasa wanda Allah yake ya fi so sama da irin wannan, a ce ɗan adam ya zub da hawayensa, ko hawaye sosai ko ƙwalla ya fito daga idonsa ya ɗiga saboda tsoron Allah. To wannan hawaye ko ƙwalla Allah yana matuƙar sansa. Na biyu, wa qatratu damin, da kuma ɗigon jini Tuhuraqu fi sabilillah, wanda za a kwaranyar da shi a hanyar Allah. Kenan bawan Allah a zub da jininsa ya zuba a hanyar Allah, to wannan shine abu na biyu da zai ɗiga daga jikin ɗan adam a ƙasa ko a wani abu wanda Allah yake so sama da duk wani abin da zai fito daga cikin ɗan adam ya zuba na jini ko na hawaye. Wa ammal atharani, amma su gurbi alamomi guda biyu, fa atharun fi sabilillah. Na farko shine wani tabo da za a yi wa mutum a hanyar Allah a fagen jihadi, a soki mutum ko a yanke shi ko a ƙwarzane shi ko ya ƙuje ko wani abu mai kama da haka dai, ya zamo an masa tabo, ya samu tabo akan ɗaukaka addinin Allah, to wannan yana daga cikin tabon da Allah ya fi so. Wa atharun fi faridatin min fara'idillah. Na biyu shine mutum ya samu wani tabo, ya samu wani alama cikin aikata wani farali cikin abin da Allah ya farlanta masa, to wannan shi ma ya shiga ciki. Ya zamo misali ka ce kamar a dalilin sallah a ce mutum har goshinsa ya fitar da tabo, ko kafansa wajen zaman sallah ya fitar da tabo saboda aikata wannan farali, to Allah Maɗaukakin sarki yana son wannan gurbi da ya bayyana a jikinka saboda wannan ibada sama da yadda yake son duk wani gurbi da zai iya bayyana a jikin ɗan adam. Da haka wannan kenan albushir ne ga masu ƙoƙari wajen ɗaukaka addinin Allah, albushir ne ga masu ƙoƙari wajen aikata abin da Allah ya farlanta musu, su aikata shi cikin nutsuwa a bisa hai'a mai kyau, ba Allah gashi nan ba ko? Musamman a sallah, ai akwai 'yan sallan Allah ga ta nan. A kira sallah, idan aka yi iƙama, daga fara iƙama ka zauna da ka yi alwala a sallah mai raka'a huɗu sai ka dace ka samu raka'a ɗaya, kana fa kusa da masallaci ko a haraban masallaci. Kaga wannan aiwa akwai wasa da sallah. Malam, sallah fa nutsuwa take buƙata, nutsuwa sallah take buƙata. Shi yasa duk abin da zai iya ɗauke maka hankali aka ce ka gabatar da shi, ka kawar da shi kafin ka shiga sallah. In kana jin yunwa aka ce me? La salata bi hadarati ta'am, ba sallah ga mutumin da aka kawo masa abinci. An kawo maka abinci, kana da bukatan abincin nan, to ka ci abincinka kafin ka yi sallah. Saboda sallah ba abu ne da ake mata gaggawa, abu ne da ake yin ta a cikin nutsuwa. Fitsari ko ba haya ko hutu ya takura maka, to saki abinka ka je ka yi tsarki ka sake alwala. In na tsarki ne, in ba na tsarki ba ne, na alwalan ne, je sake ka je ka sake alwala, ka zo ka yi sallah a natse, saboda nutsuwa take buƙata. Malamanmu na fuqaha'u suka ce kai in wani abu ne a aljihunka da zai dame ka, ka cire shi lokacin da za ka yi sallah. Duk fa dan a samu nutsuwa a sallah aka ce in ka saka ka yi mu'amala da wani abu mai wari kar ka shigo masallaci, saboda za ka hana wani samun nutsuwa a cikin sallan, zai matsa idar dan ya fita. So duk abin da yake kawar da nutsuwa a sallah, shi ko kaya ka zo da shi da ba zai shiga aljihu ba, aka ce to kar ka ajiye a baya, sashi a gabanka kusa da osinka, kana kallon kayanka, saboda kar ka saka a baya kana yi kana tunani, ko kuma kana yi kana ƙaramin waye. Da haka nutsuwa ake buƙata a sallah. To duk wanda wani gurbi ya bayyana a jikinsa dalilin yaɗa addinin Allah, ya samu tabo ko dalilin aikata wani abin da Allah ya farlanta, to wannan shine gurbi, alama wanda Allah ta'ala ya fi so. Duk wanda ya yi kuka ya zub da hawaye saboda tsoron Allah, ko kuma jinin da aka zub da shi a hanyar Allah, to waɗannan su ne abin da zai fita daga cikin ɗan adam ya zuba wanda Allah ya fi so. Fasali na uku Mala ya ce albuka'u min khashyatillahi sababun linnajati yawmal qiyama. Yin kuka saboda tsoron Allah sababi ne na tsira a ranar alkiyama. Kenan cikin abin da ke sa bawa ya tsira ranar alkiyama, ya zamo ba shi ba halaka, to akwai yin kuka saboda tsoron Allah. Mala ya ce rawar Tirmidhi wa hasanahu an Uqbah ibn Amir qala qultu ya Rasulallahi man najatu? Qala amsik alayka lisanaka wa yasa'aka baituka wabki ala khati'atika. Su kenan. Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya rawaita hadisin, ya ce hadisin ya hasan daga Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu. Qala ya ce qultu ya Rasulullah, shi Uqba ya ce wata ranar tambaye manzo sallama nace da shi ya ma'aikin Allah, man najatu, menene tsira? Kenan ya zan yi in tsira? Ba ya zan yi arziki ba, ba ya zan yi in samu, a'a, ya za a yi in tsira ranar alkiyama ya zamo babu ni babu fushin Allah, babu ni babu azabar Allah. Ya za a yi in kai ga rahamar Allah in an tashi kiyama? Ƙala sai ce da shi abu uku ne, ka riƙe su, ni ma ni da kai a yau mu riƙe su, ita ma ta riƙe. Abu na farko ya ce da shi amsik alaika lisanaka, ya ce ka kiyaye harshenka, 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 wannan harshe ka riƙe shi, in ka sake shi to ka tafi. Duk wanda ya gagare wa harshensa akala ya masa linzami, ba abin da zai hana shi tafiya wutan jahannama, ko ɗan waye shi. Da haka ya ce masa amsik alaika lisanak, kana so ka tsira, kana so ka kuɓuta, ya ce to ka kama harshenka, ka iya da bakinka. Abu na biyu ya ce masa wale saka baituka, sannan gidanka ya ishe ka. Wannan kamar yadda wani hadisin ya nuna, a lokacin da fitina ta bayyana to ka je ka tare a gida, ba ruwanka. Fitina ta taso wanda shubuha ya shiga cikinta, da wannan ɓangaren da wannan ɓangaren ba mai yi wa addini, kowa rikici ne kawai ta neman duniya ko mulki ko wani abu. To kar ka zamo tare da wancan, kar ka zamo tare da wancan. To ya za ka yi kuma gari ya ɗauka? Sai ka je ka nemi waje ka zauna a gida. Domin in ka fito duk inda za ka zauna, wanda ya zo maka hira zai zo maka da hiran ne, ko dai yana goyon bayan wancan ɓangaren ko kuma yana goyon bayan wancan ɓangaren. Kuma duk ɓangaren da ɗaya in mutum da mutum ya goyi baya, ya goyi bayan ɓarna ne, tunda duka ba akan gaskiya ake yi ba, ba kuma hidiman maslaha ba ne, hidima ce ta harkan duniya, kamar yadda 'yan siyasan mu suke a yau, da masu sarauta da masu kaza da masu kaza, aksari faɗansu ba maslahan talakawa ba ne, ba maslahan addini ba ne, maslahan kujeransu ne da rawaninsu da mukamansu. Masu kuɗi su ma yanzu da yawa an kaji suna ce ana ce ku ce tsakanin wane da wane, shi ma maslahan yadda zai yi ne samu dama ya danna talaka ya wawuso. To kai naka wanne da ka zo ka zauna ana tattauna da kai? To idan fitina ta taso, ko fitina ta irin waɗannan maganganu, ko fitina ta zub da jinin mutane ba bisa haƙƙi ba, ana faɗa tsakanin wannan ɓangaren da wannan ɓangaren, duka kuma ba wai akan addini ba. To a irin wannan yanayi wal yasa aka baituka, gidanka ya zamo ya yalwace ka, ya ishe ka rayuwa, sai ka tare a gida, ba za ka fito ba sai buƙatar da ta zama dole. In ba buƙatar dole ba a neme ka a rasa. Sai dai ka ji ana tambaya wane yana nan kuwa, in ka ce ina nan. Na kake shiga? Na yi wa kai na ƙiyamun laili, na ɗauki wasiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan magana ya ƙare. Wabki ala khati'atika, na uku kenan. Abu na uku ya ce masa ka riƙa yin kuka akan kurakuranka, ka riƙa kuka akan laifukanka. Yanzu don Allah wanda ya aiki da waɗannan wasiyyan guda uku, me ya kai shi?
Ana abu da ba da shi ba, fitina waɗansu akan harkan duniya, me ya kai ka tare wajen wannan fitina har ka je ka ba wani gudumawa? In dai mutum ya ɗauki wannan, me ya kai mutum sa baki akan mutanen da suke gwagwarmaya, suke faɗa akan duniyansu? Inda ya ɗauki wannan shawarin, wanda ya ɗauki wannan shawari na manzon sallama, me ya kai shi zuwa lissafin laifin wani? Kai naka laifukan sun ƙare ne? Ka gama gyara su ne? Ko an shafe maka su ne, an yafe? Ko ma ka zauna ka kalli naka laifin, ka yi wa kanka faɗa, ka yi kuka a kansu. Kuma wallahi duk mutumin da kaga kullum yana yawan hangen laifin wane, yana hangen na wanci, yana hangen na wane, yana magana akan na wane, to wallahi mutumin banza ne. Sifa mutanen kirki kwata-kwata ba hisabi suke wa mutane ba, su wa kansu suke hisabi. Amma mutumin banza, daga lokacin da mutum ya lalace, ya kama hanyar halaka, to shine kullum kallon laifin wani. Da an zo ana magana akan wani, ana yaban shi, to ko dai tunda ba ku san shi ba ko aka kuke kallon shi, amma mu muka san waye shi. To wallahi mutumin banza ne, fasiki ne, kar ka kiyaye shi. In ka bi shi wallahi sai ya halakar da kai. Ba yadda za a yi mutum ya zamo mai tsoron Allah ya tsira a ranar alkiyama har sai ya zamo ya shagaltu da laifinsa akan laifin mutane, laifin mutane. Imam Hassan al-Basri, in ba na manta ba, cikin magabata shine yake faɗin wata magana. Yace na ga waɗansu mutane a garin Madina, asalinsu ba su da aibi. Yace amma sai suka shagaltu da yawan ambatan laifuffukan mutane. Yace sai suka dawo suka zamo cikin laifi dumu-dumu, domin ambatan laifin wani sunan shi ne. Sai da mutum ya zamo ya mai aibi kafin ya har ya koma tattaunawa akan aibin wani. Yace sannan na ga waɗansu mutanen da aibinsu ya dumame su ta ko ta ina, amma fa amsiku an uyubin nasi, sai suka kame bakinsu daga furta aibin mutane, sai suka waye gari babu aibi tare da su. Ga su masu laifi ne kaca-kaca, ko ta ina ka kalle su baƙin fenti ne a jikinsu, amma a hakan wannan baƙin fentin nasu yana damunsu. Kullum shi suke yi, suke dubawa, yana suna ganin girman shi. Da haka ba hankalinsu bai je kan wani ma yana laifi ba, su kawai su suke gani yanzu su sun yaya da su yi. To shagaltuwa da suka yi da laifinsu, ba sa ambaton na mutane ba, ba su ma san wani na laifi ba. A kwana ta yi sai aka waye gari su babu aibun tare da su. Waɗancan kuma da suka tsarkake kansu, su ba su da laifi, kullum aka ɗauko magana wane, ai wane kaza kaza, ai zuriyan su wane, ai gidan su wane, ai wane, in aka ce shikenan. Tun da ana ganin su mutane ne, yanzu sai aka waye gari sun zamo su ne lalatattun mutane. Alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, haka manzo Allah ya faɗi sallallahu alaihi wa sallam. Mutum mai hankali wanda ya san abin da yake, ba shashasha ba, ba gaula ba, ba darshe ba, wanda yake da hankali, hankalinsa yake jikinsa. Manzo Allah ya ce shine man dana nafsahu, wanda yake wa kansa hisabi, kenan yake shagaltuwa da aibun kansa, yana yi wa kansa hisabi, kuma yake yin aiki saboda abin da zai biyo bayan mutuwa, makomansa. Da haka wallahi mu kiyaye tattauna matsalolin mutane. Shugaba ne, basarake ne, mai kuɗi ne, malami ne, abokinka ne, wanda ka fi shi ne, wanda ya fi ka ne, matan wane ne, budurwa ne a gidan wane, bazawara ce wance, wa duk waɗansu jama'a, ka kiyaye tattauna magana akan aibinsu. Kowa ya ji da nashi. Yi ƙoƙari ka sasanta da Allah akan wanda kake yi.
Shi in da ka iya masa nasiha, yi masa, in ba za ka iya ba, roƙa masa Allah shiriya, shikenan. Manzo Allah ma abin da ya faɗa masa game da waɗanda suka ƙi amsa kiransa, sai me aka ce masa? Ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay. Kai ba a ɗora maka yi musu hisabi ba, su ma ba a ɗora musu an ce za su maka hisabi ba. Da haka ba wanda zai yi wani hisabi, Allah shi zai yi wa kowa hisabi akan abin da ya aikata. To kai yanzu da ka zauna kana ta tattauna topic ɗin wani, kai Allah ya ɗora ka wakili ne akan saka masa hisabi? So ba daidai ba ne. Mu yi ƙoƙari kuma mu kiyaye. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. To dai ga shi nan manzo Allah ya faɗa wa Uqbatu ibn Amir radiyallahu anhu a yayin da ya tambaye shi, ya Rasulullahi, ya zan yi in tsira ranar kiyama, mu samu rabauta? Ya ce masa ga sunan, ka kiyawa harshenka, kafin ka faɗi magana ka auna ta, alkhairi ce ko ba alkhairi ba. Kafin ka faɗi magana ka auna akan wani za ka faɗa, kai in aka faɗa akan ka ya za ka ji, me za ta janyo maka. Abu na biyu, idan fitina ya taso gidanka, alaika bi baitika, ka lizumci gidanka kawai, shine wale sa aka baituka. Yau an kira sallah ka fito ka yi sallah ka koma gida. In akwai abin da kake da buƙata na dole sai ka je ka sayo, ka fito kasuwa ka saya ka koma gida, shikenan. Wabki ala khati'atika, ka yi kuka akan kurakuranka. In ka zamo haka to ka tsira. Allah ya ba mu ikon sifantuwa da waɗannan sifofi. Fasali na huɗu na ƙarshe kuma hadisi guda ɗaya ne wanda mun yi ta maimaita shi a babi daban-daban da fasali daban-daban a cikin littafin. Malam ya ce albuka'u min khashyati llahi yaj'aluka tafuzu bi dhilli arshir rahmani yawmal qiyamah. Yin kuka saboda tsoron Allah zai sanya ka ka rabauta da samun al'arshin Allah mai rahama a ranar alkiyama. Mutum ya yi kuka saboda jin tsoron Allah, wannan kukan nashi zai sanya shi ya rabauta a wannan rana da za a haɗu wuni mai tsanani wanda ba a yi irinsa ba, kuma yana nan bai zo bai tafi ba. Kowa sai an kawo shi wannan wajen. Kowa sai ya halarci wannan wunin, sai ya halarci wannan mahaɗan. Kuma gashi waje ne wanda ba gini, ba bishiya, ba komai, ba maganan sarki, ba maganan wanda ake sarauta a kan shi, kowa bawa ne. In kulli man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Allah ya ce duk wani halitta kowaye a sama ko a ƙasa, Allah ya ce wallahi sai ya zo gare ni yana matsayin bawa. Sannan in kuka tashi towa, kullukum atihi yawmal qiyamati farda, ɗai ɗai da ku ji, ba maganan ma a hanya ku yi mitin da wani ku haɗa baki. To ma shi ai wala yaktumuna Allah haditha, ba a ɓoye wa Allah zance, yadda take dole haka zaka bayyana. To wannan wuni wato wuni ne wanda bayan ranar da mutum zai bar duniya ba wani wuni mai tashin hankali sama da shi. Malam, duk wanda kaga ya bar duniya shi ya san iya abin da ya haɗu da shi na tashin hankali. To bala'i, duk yadda ake kiran bala'i da tashin hankali, wasa ne in an kwatanta da na filin kiyama. Idan mutum ya tafi filin kiyama da aikin annabawa 40, in ya ga kawai yadda waje yake, sai ya yi tsammanin ba zai tsira ba. Malam, duk yadda za a sifanta maka tashin hankali da bala'in ranar alkiyama.